Haka shi ma ogan ya nemi jam'iyya. Ana nan za ka ji kiɗan da karatun. Ai ya je Lagos, an yi gurgun da ya ce ya yi haɗa Lagos dukkan da ya je a baki na ƙarshe da ya nemi mukiyan nan nasa, manya-manyan mukiyan nan na wata sabuwar jam'iyya, ya ce ku yafe mini ta ɓaci, ya kuma yin abin da na saba, na yi gini ya kuma rugujewa, ni ko zo zuciyata ba na son asiri. Suka ce to ku je za mu yi tunani, je za mu yi tunani.
Za ka da wani sabon take ya bayyana da 'yan Kwankwasiya ke wa 'yan Abbatiya zamba da habaici cewa a ci daɗi lafiya in dai Abba ne je APC, mai jiya ma ta balle yau.
Wannan kirari ne na matalauci da mai arziki.
Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar ganga na tashi a cikin fili alhali ba makaɗi, ga 'yan rawa suna ta holewa, me hakan ke so ya nuna wa mutane?
To mu a bayan mu sai mu ce duzan ne ko shekar ne ya bayyana. Mu ba ruwanmu da wannan kiɗa, ba kowa.
Shi ne abin da ake tsoro cewa Abba yana yunƙurin ya koma jam'iyyar APC ba tare da kowa ba, tun da dai magoya bayan 'yan Kwankwasiya ne wanda shi ma daga ciki ya fito, kuma sun ja tunga sun ce ba da su ba tsallaka makauta.
Ai Abba ya yi nasara. Kuma daman idan za a yi tafiya arziki, ai ne bakin uwa ba za a yi tau ba. Kana ji?
Me yasa wuta ba ta buƙatar shaida kan abin da ta aikata?
Ai kan an ganta an san uwar ta abi ce ko in ta abi kawai sai a duba mai kyau a ɗauke a gyara.
To ka gaya wa Abba kiyaye 'yan Kwankwasiya tun da sun ce ba sa tare a dawo, ya sa waige kiyaye wancan tsarin tafiyar.
To me ya rage? Ba ga ɗan daudiya sukan garan iya. Aka ce da shi ba ka daina ɗaura zane, ya ce in dai zane nan an je Ka'aba ma shi ake ɗaurawa. Shikenan makwabta suka ce to shikenan baba, ran nan yanzu ya taho da dogon wando daga beruwar riga.
To fa.
Ce ya ce ki sa kayan maza kin ci uba ki, tace na mata kake sawa, ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da za ka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah, tace ban tana kana tsoro ba. Tunda ban tana kana tsoron Allah ba, dole ka bar ni da rana ta nima.
Za ku ji cewa Garba Kore ya zo da bayani na shan roman ragada da wanda ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya shirya tsab domin tsame matsalolin al'umma, wanda a kowace mazaɓan Najeriya mutane 1000 za a tunkuɗa su a daula a shagara.
To abokin aiki, mai girma shugaban kasa, ko in ce maka fadar shugaban kasa, ta sake fito da wani albishir rikakke mai daɗi a lokal gamman 700 da wani abu a mazaɓu gaba ɗaya na ƙasa, yadda adadin su ita yawan su kowace mazaɓa za a ɗauki matasa mutum 1000, za a saba musu dama, wato ma'ana kamar abin da kuke kira empowerment ko?
Shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana shirin tallafa mutane 1000 a kowace mazaɓa a mazaɓu 8,809 da ake da su a faɗin Najeriya kaka.
Yawa abokin aiki, to kaga wannan albishir ne mai daɗi da ya kamata mu wa 'yan ƙasa albishir cewa mai girma shugaban ƙasa kullum ta Allah gari ya waye baya rasa abu ɗaya biyu da zai ɗauko shi don ya sabunta shi, kirkire shi, ya ɗora 'yan Najeriya don ya samar musu da ci gaba da kwanciyar hankali da samun dama, musamman matasanmu da mata marayu da sauransu. To kaga wannan lamari ne na mulki, mulki mai adalci ke.
Amma ina da tambayoyi akan wannan lamari.
To bismillah Kabiru.
Idan kare aka ce ya koyi tsalle zuwa sama, shi kenan ya zama damusa?
To shi kare da damusa ne ya marabarka da su kai a gurin ka, ina ruwanka da kowanne, wanne za ku ci tuwo da shi tare? Ai kai kowanne a gurin ka a kazanta ne, kuma kowanne a gurin ka a raba ne, a zalimi ne. Dan ba wanda za ka bashi ajiyar nama ko?
Sau da dama furta kalma da furta jawabi ba abu ba ne mai wahala, amma cikawa a gani a ƙasa shine wahala. 'Yan Najeriya sun daɗe suna ganin hadarin da baya ba da ruwa fa.
Kabiru, kar ka manta fa jiya ni da kai muka yi magana akan matasa da mai girma malam mai ruwa da ya ce za a ɗauka a Najeriya dubunnai don saba masa abin yi ɓangaren tsaro. Kuma sai gashi mun yi magana an ɗauka shekaran jiya, an ɗauka wancan sati a jihohin Arewa, kuma yadda na shekaran jiya da aka ɗauka a jihar Kebbi ne. Kuma duk abin da yake faruwa mara daɗi da mai daɗi a ƙasar nan, duk wani yunƙuri ne, wato Bahaushe yake cewa ka gama gudun ka ne a kama ka, mutukar baka da gaskiya a Najeriya za ka zo hannu. To haka wannan.
Alhaji Garba, ta wancan magana an ce an daɗe ana busa algaita amma babu rawa, sai da 'yan Najeriya suka yi muku caccakan kuciya sannan ba kuka tabbatar da wannan lamari.
To in dai za a haka mana haka mu tabbatar ba shi kenan ba, abu yayi daidai ne amfanin karanta Qur'ani da fassara shi. Ai da su ake wanda yake wasa da addini ya tashi ya dage ko kuma shi musulmi ko mutumin kirki ba shi ake cewa da shi zai zo ka gyara mai ɗauka zai yi abin da ya kamata. In dai har za a yi korafi a ce an mana tattace mun yi abin da ya kamata, to me za a ce ma za a dinga tunanin ma za a kada mu a Najeriya?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Da muka ɗauka. Kai tambaye ni Kabiru.
Me yasa idan tsuntsu na shela ba a gane tsawon dare sai an kwanta bacci?
Shi tsawon dare ai na mara lafiya ne. In da lafiya ina ruwansa da tsawon dare? Tsawon dare na mutum uku ne, mai azabar babu da wanda ake bi bashi da wanda bai da lafiya, nasu ne tsawon dare. Su ne suke ganin dare kamar rana, su kwanta su kasa bacci, su tayi zaune su ta lafiya, an mu ne. Allah ka kiyaye gaba.
'Yan Najeriya za su jefa ayar tuhuma kan wannan tallafi na mutum 1000 ɗaya a mazaɓu. Za a ga cewa shekaran jiya da jiya duk buku ba, sai a yanzu zaɓe na ƙara kusantowa, an zo shekarar yanke hukunci ko?
Ai shi yasa mai buƙatar Jama'a ya fi kowa kirki. In kana son mutane, kana ƙaunar mutane, dole za ka salama da su, ka kyautata musu. Tinubu yana buƙatar ƙuri'a, yana son ƙuri'a. Shi ba ɗan gaba gada ba ne, ba ɗan kama karya ba ne. Kuma ya yarda cewa Najeriya sai kayi alkhairi za a maka alkhairi. Haka ma musulunci ya koya masa, sai kayi alkhairi za a maka alkhairi. Shi yasa Tinubu yake ta alkhairi. Ko me za ku faɗa? Mutane su faɗa cewa yana neman ƙuri'a ne, ya wajabta ya nemi ƙuri'a. Mun gode wa Tinubu da wannan alkhairi da yake yi.
Amma kaka manta, rana ba ta roƙon haske, amma me yasa duhu yake maganin ta?
Ai da duhu da rana da mun kishiya ne. Ai Allah bai bar kowa ba sai da ya mai kishiya. Mace aka yi mata namiji, namiji aka yi mar mata, rana aka yi masa dare, dare aka yi masa rana, samu aka yi masa talauci, talauci aka yi mar wadata. Ko ai saboda ƙaunar da 'yan Najeriya suke mana da ra'ayin da 'yan Najeriya suke mana da kakanninsu da iyayensu da matansu da mazansu suke dawa APC. Ko ya za ka je gwamna ne baba, kuma an ka je local government chairman ne baba, kuma an ka
To da yake kana magana gwamna, mu leƙa jihar Bauchi.
Mu je garin Bauchi.
Ka san gwamnan ajiya ya koka da cewa hukumar EFCC mai dagin mikiya ta kama masa hadiminsa, sannan ane masa shune saboda ya ki koma jam'iyyar APC.
Ya haka ya ce.
To yanzu hukumar ta EFCC ta yi magana, ta ce ai watsi da wancan zargi nasa, babu wani tsarin siyasa illa dai kawai mai laifi aka kama.
Ai kaga Kabiru, bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
To.
Ita hukumar EFCC da fito ta wannan magana, ai ko jiya ma mu mun ce da mutane su tafi da wannan magana ai ko Kabiru.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya sha wuya, ya za ka roka sha wuya kuma ka dinga kiran wayo wayo? Ka san dan adam haka yake. Sai Allah ya ce ka bari kuma ka ki bari. Sai kuma in wahala ta zo ka dinga wayo Allah. To ai wannan mutanen irin su gwamnan Bauchi, ai kiran ma da za mu ƙara yi da hukumar EFCC da ICPC ko?
Na'am.
Kamata ma ta leƙa. Kasan wani ya min waya daga Zamfara ya ce to Garba kuna ta magana. Gwamnan Bauchi idan ana bin mutanensa ana kamawa, ai mu mutanen Zamfara ba mana adalci ba, domin namu gwamnan ma ya kamata a zo a binciki kwamishinonin sa. A gama a cika baki ke a kafafen yaɗa labarai cewa wai yana da kariya, abin nan da ake cewa immunity. To ai in kai kana da immunity, ai ba ta kamata da immunity, kwamishinan ka ba shi da immunity, yayan ka ba su da immunity, kai ma za a zo a lafiya.
Alhaji Garba, ka kiyaye zancen 'yan duniya fa, kada a kai ka abin roka a jefa ka a ramin da za a daina ganin ka.
Ni ina kama barayi ne ko an gaya maka ni barawo nake kamawa? Ni EFCC ne ko ICPC?
To ina ruwanka da cewa hukumar EFCC ta leƙa jihar Zamfara, domin shi ma yana PDP ba a APC za a yi masa kullun zarge.
Ba ni ne na faɗa ba, yan Zamfara ne suke waya suka ce mai girma Garba Kora kana ƙoƙari da kai da Kabiru. Kuma gaskiya gwamnan Bauchi kukan banza yake, ƙarar banza yake. Ya za ka yi baka yi wa ɗanka faɗa ba, ɗanka ya je ya haura gidan wani a mashagin duka ka ce ba a ƙaunarka.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Dan Allah, wanda bai san inda rijiya take ba, idan ya zagi ruwan sama ya sunansa?
A zagi ruwan sama ko ita ruwan sama.
Bai san inda rijiya take ba, ga lokacin sallah yayi za a ɗaura alaula, kuma shi yana zagin ruwan sama.
A'a, to wannan ai gaba da gaba an kuma mai ido ba mu ba ne. Alamu suna nuna cewa ba bai san kansa ba, bai san Allah ba ne.
To abin da ke ƙara bada mamaki, an ce in ka ji an kama ɗan adawa 10, to za ka ji kuma shi wanda yake jam'iyya mai mulki bai fa a kama ɗaya ba. Wannan ya nuna cewa wannan tsarin naku kawai zaɓe ne.
Ai yan adawa sai su fito su bayyana laifin yan jam'iyya. Mun cewa da barawo ya saci kaza. Kuma suna na gwamnatin APC a jiha kaza ya saci kaza. Ka gani APC da ICPC ba su kamo mutum ba. Ai kaga duk abinka da kukanka ba za ka hana hisabi ba. Allah ya yi alkawari sai ya hukunta masu laifi. Kama yi sa'a a duniya amma bai ka ce dawo da kaza. Inda rabon ka ma sai ka je lahira da yar kwalliyar ka ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
A barka da dauɗa, ka ɗebi dauɗa ka yi ani a laifi ya yi yawa, barna ta yi yawa bayan ƙasa ya ƙi zaune lafiya, ta abi iri iri ko ta ina ana bin mutane ana ku dawo da haram.
To wannan kallo ka taho mai taccashiya a Kano, domin nan ma labari ya inganta.
To labari.
Yanzu haka da wani sabon take ya bayyana da 'yan Kwankwasiya ke wa 'yan Abbatiya zamba da habaici cewa a ci daɗi lafiya in dai Abba ne je APC, mai jiya ma ta balle yau.
Wannan kirari ne na matalauci da mai arziki.
Ban gane talauci da mai arziki ba.
Ƙasar har abada idan mai arziki ta ko mota in ya ɗan taɓa ruwa ta ɓata, mai talauci zai ce Allah ya isa, ku je can da tsayar ku ci a nan ma ci a can. To a can ɗin wa ka bai ajiya? Wannan ko? Su na je sun haƙura talauci ya sai sake talauci gida. Ka gani tunda arzikin zai fita kuma sun yi zuciya ba za su ba arzikin ba, haka suke kallo.
Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar ganga na tashi a cikin fili alhali ba makaɗi, ga 'yan rawa suna ta holewa, me hakan ke so ya nuna wa mutane?
To mu a bayan mu sai mu ce duzan ne ko shekan ne ya bayyana. Mu ba ruwanmu da wannan kiɗa ba kowa.
Shi ne abin da ake tsoro cewa Abba yana yunƙurin ya koma jam'iyyar APC ba tare da kowa ba, tunda dai magoya bayan 'yan Kwankwasiya ne, wanda shi ma daga ciki ya fito, kuma sun ja tunga sun ce ba da su ba tsallaka makauta.
Ai Abba ya yi nasara. Kuma daman idan za a yi tafiya arziki ai ne bakin uwa ba za a yi tau ba. Kana ji? Lokacin da ka zo.
Kana rayuwar ka, 'yan majalisar jiha na Kano Abba suke yi, 'yan majalisar wakilai Abba suke yi, lokal gama 44 kaɗan kaɗan ne daga Abba suke gaba ɗayansu, kamsuloli 400 da wani abu Abba suke yi. To mu kuma da muke APC gaba ɗayan mu na jihar Kano, mu ma muna maraba da Abba. Tarayya Abba take yi, shugaban jam'iyya na ƙasa nan ta yi yana yin Abba.
Alhaji Garba, tambaye ka.
To, tambaye ni man, Kabiru.
Me yasa wuta ba ta buƙatar shaida kan abin da ta aikata?
Ai kan an ganta an san uwar ta abi ce ko in ta abi kawai sai a duba mai kyau a ɗauke a gyara.
To ka gaya wa Abba kiyaye 'yan Kwankwasiya, tunda sun ce ba sa tare a dawo, ya sa waige kiyaye wancan tsarin tafiyar.
To ai shi ya fi kowa tsarki a Kwankwasiya, shi ya fi kowa imani a Kwankwasiya, shi ya fi kowa ƙaunar Kwankwaso a Kwankwasiya, shi ya sa ma Kwankwaso ya ba takara ya ce ba irin ta a Kwankwasiya. Ya samo kamar sa kuma. To me ya rage?
An ce ya iya magana kamar rediyo, amma idan aiki ya zo sai batiri ya mutu, me yasa? Wannan shine sabon taken da ake a gwamna Abba.
A canza batiri a ɗora zance, aiki sai ne shi, rediyo sai da batir ko nefa, ba ruwan mu da zancen banza, da batir da nefa sai suna yin Abba. Kowa ya ƙaru zancen yanzu, a da za a ci.
Wato Alhaji Garba, kuna cikin duhu kuna tsinewa haske ko?
Kaga shi ma ogan ya nemi jam'iyya. Ana nan za ka ji kiɗan da karatun. Ai ya je Lagos, an yi gurgun da ya ce ya yi har da Lagos, dukkan da ya je a baki na. Ƙarshe da ya nemi mukiyan nan nasa, manya-manyan mukiyan nan na wata sabuwar jam'iyya. Ya ce ku yafe mini, ta ɓaci, ya kuma yin abin da na saba, na yi gini ya kuma rubujewa. Ni ko zo zuciyata ba na son asiri. Suka ce to ku za mu yi tunani. Eh, za mu yi tunani. Kai har
Na baba, na baba. To a nan ma wata babban kotun jihar Kano ta tabbatar da naɗin Honorable Abdullahi Zubairu Adiya a matsayin muƙaddashin sabon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano sakamakon dakatar da Dungurawa a mazaɓarsa.
To shi kenan. To ai ka san Dungurawa abokina ne ko?
To fa ka je kun dungure Dungurawa.
A'a, ina wa Dungurawa jaje, kuma ka san dan bai dungurawa sai an dungure shi. To Dungurawa. To Dungurawa ka lura da Abba Gida Gida. Yace Garba ai abin ne da ciwo. Ko ka san wato ka san faɗan wani mutum da wani mutum ko?
To ya abin yake?
Eh, da ya je wani gari fitar da uwar wani tana yawo tana a bata miya.
To fa.
Ai na yi ba da miya sun hana mu miya. Ai ita muka da Dungurawa. Yace sun ki su baka miya ba za su baka miya ba. Kai da na gaya maka yace da kai ka ji tsoron Allah ka kiyaye, ka je kana haɗa kai da kowa da kazami da mai tsafta, ko ina ka ci tuwo da kowa, ba dole ne ka samu a same ka da coronavirus ba. Ai ka ga coronavirus din siyasa ta kama Dungurawa, ai nesa da shi, kowa yi nesa da shi. In ya wanke ma ko ba zai fa ma abokin mu.
Alhaji Garba, ko ka san cewa duk ƙarfin guguwa ba ta iya girgiza dutse?
Kaga in yana ma da yadda in ya yarda da ni muna da asibiti akwai ga idan muna wa kowa allura, allura ce Tinubu ya kui, Tinubu ya kai ka za ku ku ko?
Ka san dai tarihi ya kullum yana maimaita kansa. A baya an ce an yi Kwankwasa butulci a Kano ba ji da daɗi ba.
Oh.
Sai da aka yi inconclusive aka dawo zaɓen, kuma a ƙarshe da ga abin da aka gani.
To a ce kai kullum ka nuna a ma mutunci, anya ba kai ne faɗin ɗayan ba.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga dan daudiya sukan garan aka ce da shi ba ka daina ɗaura zane, yace in dai zane nan an je kama ma shi ake ɗaurawa. Shike nan maƙota suka ce to shi kenan ba ran nan yanzu ya taho da dogon wando daga ruwan riga.
To fa.
Ce ya ce ki sa kayan maza kin ci uba ki, tace na mata kake sawa, ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da zaka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah, tace ban tana kana tsoro ba. Tunda ban tana kana tsoron Allah ba dole ka bar ni da rana ta nima.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, amma a ce kullum kai ba a mutunci, kai ne mai gaskiya, kai ne mai amana. Anya ai zai dai a yi sikirinin Kabiru rana ba ta.